Wannan muna tambayan cewa akwai athari na cewa ta'un ba zai shiga Makka da Madina ba, ga kuma an ce yanzu corona ya shiga.
To hadisi dai ya faɗa haka, to amma abin da ake faɗa wannan a zamanin manzon Allah, zamanin manzon Allah ne, wato wannan fahimta ta ce ba na da na karanta waɗannan hadisai duk na gwada na duba, bala'i duka baya shiga Madina lokacin da annabi yana cikin ta. A musamman in ka ƙara ka ce baya shiga ne bayan annabi da khulafa'ur, zamanin annabi da khulafa'ur rashidun. Amma bayan annabi, bayan khulafa'ur rashidun, ai bala'i iri iri ya shiga Madina. Ko alharra ba ta isa bala'i ba, masallacin Annabi karnuka su hau kansa, ai har su yi fitsari a masallacin Annabi, a karkashe sahabai dubbai, a jefa su a cikin harra a zamanin Yazid bin Muawiya, ba yayi haka ba? Madinan nan duka gaba ɗaya an ɓata ta, ba mace tana da miji ba a zo an afka mata an yi rafin nata ba, duk ya faru a zamanin Yazid. To saboda haka wato wannan magana na cewa mu ne saboda jin daɗin kanmu mun ce ai Madina da Makka bala'i baya shiga cikinsu, ko kuma annoba baya ko ta'un baya shiga. Eh, haka ne, baya shiga a zamanin annabi da sahabansa, domin ayyuka duk suna da kyau. To amma bayan haka ai ɗan adam shine ɗan adam, mutum shine mutum, kana Makka kana Madina, mutum shine mutum. Saboda haka an samu alamun bala'i iri-iri a Makka. Akwai Makka lokacin da aka je su mutane Batiniya sun je ana cikin wato abin nan, ana cikin harami, an kashe mutane kusan 30,000 a cikin Madina, a cikin Makka. An je Mina an kashe dukkan alhazan da aka samu can fiye da wato abin nan 30,000. A Makka tana nan, Madina tana nan, irin waɗannan da su faru. To annoba ɗin komai dai kayansa kisa ba, shi ma karkashe su waɗannan ma kashewa su kai, balle ma su a lokacin ne an kashe. Amma matattun ba wanda ya binne su, ba wanda zai binne su. Daga baya da zamanin da ya wuce ne aka zo aka kwashe kasusuwan su aka binne su, aka gyara wani ake na wurin aka zo ana ibada. Saboda haka mu fahimci annabi baya karya, duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. To kuma wannan cuta shigarsa, wato shigarsa Makka ko a Madina, wato bai zama tabbas ba. Makka dai tabbas ya su fara mutuwa, Madina ba mu sani ba, amma dai yadda aka yi aka ce aka zo ana fesa magunguna kan kabarin annabi, to wannan kaga ta'addi ne na ɗan adam, wanda shi wanda yayi da kyakkyawar niyya, amma dai yayi kuskure, bai samu wato kyakkyawar hukunci ba wanda zai aboci wannan niyya ba. Allah ya taimake mu.
Wannan na tambaya kan hukuncin gaggauta ba da zakka ganin halin da jama'a suke ciki.
Eh, to Ya halatta yanzu cikin azumin nan ko kuma cikin Sha'ban, wata biyu kan an kawo gabar ta gaggauta daidai ne.
Ya halatta?
Sai dai wasu da suna cewa gaggauta tun farkon shekara, to wannan inda shi ne lokacin tun da zakar ka ba komai, amma don ka fidda ta tun ba ka mallake ta ba, wannan ba daidai ba ne. Amma dai wannan wanda ake na yanzu na larura daidai ne.